Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a lokacin kusan ƙarfe 1 bacci ne sosai a idanunsa, shi yasa daga kwanciya sai bacci ya ɗauke shi cikin natsuwa kuwa. Ya yi ta sheƙa baccin shi ba tare da ya sake bi ta kan damuwar shi ba. Washe gari ma da wuri ya farka domin tafiyarsa na nan a ransa bai fasa ba. Don haka yana dawowa daga masallaci ya fara tattara ɗan abin da ya san zai buƙata a ko'ina yake. Abubuwan ba su wuce tarkacen amfanin shi ba irin su laptop, wayoyinsa da sauran ƙananun abubuwa. Da yake sun haɗu da abbansa da asuba a masallaci, kuma ya riga ya sanar da shi batun tafiyar tasa. So ba shi da damuwa akan hakan, ya san abban ba zai hana shi tafiya ko kuma wani abu daban ba in dai ba wani dalili ba kam. Ƙarfe 9 ya fito daga ɗakin shi, kafaɗarsa rataye da jakarsa, hannun shi ɗaya kuma wayarsa ce a riƙe, yayin da ɗayan hannun ke riƙe da key holder ɗinsa mai tarin keys a jiki. Guda ɗaya ya ware ya saka ya rufe ƙofar falon nasa, sannan ya sake zare ta. Daga nan ya canza riƙon key ɗin zuwa hannunsa na hagu, sai ya maida wayar tasa zuwa hannun daman shi. Password ɗin da ke kan wayar tasa ya cire, sai ya fara neman layin Abbas don sosai yake da buƙatar ganinsa, amma is hardly su haɗu. Shi yasa yake so ko samunsa a wayar ma ya yi. Sai dai ko yanzu da ya sake kiran ma call waiting ya gani, sai ya dakatar da nashi kiran ya ɗan bashi time zuwa wani lokaci. Kusan mintuna 5 sun shuɗe yana nan tsaye a inda yake still, sai dai a ɗan tsayuwar da ya yi har ya samu chance na kiran Mommy suka gaisa. Ya tambayi little sister da daddy, Mommy ta ce masa suna nan lafiya ƙalau. Hira kaɗan suka yi suka yi sallama da Mommy, sai ya ce mata shi ma ɗin insha Allahu yau zai shigo. Suna gamawa sai ya sake gwada layin Abbas ɗin ba tare da ya yi zuciya ko fushi ba. Amma still call waiting. Wannan karon kam tsaki ya ja tare da fara tafiya ya tunkari sashin iyayensa da wayar tasa a hannu. Mahmud irin mutanen nan ne masu son faɗar abin da ke damunsu ga wani wanda ya kasance makusanci a gare su. Yana son a kan komai a bashi shawara kafin ya yi abin. Idan ma damuwa ce ta dame shi, ya fi son ya yi sharing ga wani. Sai dai wani lokaci idan ya rasa wanda zai tunkara da damuwarsa, sai ya riƙe abinsa a zuciyarsa duk da hakan na damunsa. Amma ba zai faɗa wa kowa ba, ya fi son sai wanda ya yarda da shi tukunna. Kuma wannan dalilin bai sa ya zama mai yawan faɗe-faɗe ba, mutumin ɗayan nan dai ne ke sanin damuwar shi, baya kuma sake faɗa wa wani daban. Yakan yanke hukuncin abin da zai yi da kanshi, idan abu zai yi sai ya yi abun kawai a yanda yake gani shi ne daidai. A da can baya kafin haɗuwarsa da Abbas, anti ita ce abokiyar shawararsa, ita yake sanarwa da duk wata matsalar da ta kunno masa kai a rayuwar shi. Amman daga baya shi kansa bai san dalilin da ya sa ya daina faɗa mata ba, ko don irin shawarwarin da take ba shi ne oho. Domin a kowane abin da anti za ta yi, selfishness take fara sawa a gaba kafin wani abu. Bai sani ba ko wannan dalilin ne ya sa shi ya janye jiki daga gare ta ba. Amma haka kawai ya ji baya son sanar mata da wasu al'amuran da suka shafi rayuwarsa. Daga baya ne sai ya fara sanar da wani abokinsa da suka yi makaranta tare, shi kuma matsalarsa baya ɓoye ƙyashi da hassada. A fili yake bayyana su. Fahimtar hakan da Mahmud ya yi sai ya sa ya daina faɗa wa kowa, kawai yake riƙe abinsa shi kaɗai. A lokacin abbansa ba sauraron sa yake ba don abubuwa shi ma sun masa yawa sosai. Kasuwancin shi ya bunƙasa, shi yasa kullum baya zama. A kullum yakan yi tafiye-tafiye banda matsalarsa ta cikin gida. Gara yanzu ma da ya ɗan daidaita al'amuransa waje ɗaya. Sannan ya samu yake ɗan nutsuwa a gida. Tunda suka haɗu da Abbas sai yake jin har a ransa ya samu aboki. Jin Abbas yake tamkar ɗan uwansa, kuma sai aka yi sa'a ma jininsu ya haɗu da Abbas ɗin. Shi yasa wannan karon yake so ya kai damuwarsa gurin Abbas ko zai samu shawara mai kyau daga gare shi, duk da ma ya riga ya yanke decision a ransa. Kuma ba zai canza ta ba, amma dole ne ya ji ra'ayin Abbas akan hakan. Yana gab da shiga falon ya ji wayarsa na vibration a hannun shi. Ɗago wayar ya yi sai ya ga sunan da ke kiransa. Ni ma sai na ɗan leƙa kaɗan don ganin mai kiran nasa. Oga Abbas na gani ɓaro-ɓaro a kan fuskar wayar. Yana ganin Abbas ne sai ya dakata da tafiyar tasa cak ya tsaya, sannan ya yi picking call ɗin ya kai wayar kunnensa. Abbas ne ya fara faɗin, "Ya ne ƙofa, kana lafiya?"
Ƙalau, Mahmud ɗin ya ce a gajarce, sannan ya ci gaba da faɗin, tun jiya fa nake ta neman layinka amma baka picking. Me yasa? Ai na san sai ka yi magana tun da na ga miss call ɗinka jiya. Na gaji ne wallahi, ina hutawa shi yasa kuma ban ma ji ba because wayar na silent. Ina ma da niyyar kiran ka fa sai kuma kiran ka ya shigo. Ba wannan ba ma, tunda ka same ni yanzun then faɗa min abin da ke ƙunshe. Dan na san wannan duk damuwar kiran ba a banza ba. Abbas ne ya faɗa hakan yana murmushi tamkar Mahmud ɗin na gaban shi. Mahmud ɗin ma murmushi ya sannan ya ce, kana ina ne yanzu? Ina so mu haɗu fa. Ta samu kenan. A'a, ba komai, babu wani abin da ya samu, Mahmud ya dakatar da shi da faɗin haka. Sai Abbas ya ce, kuma ka ga na ɗan yi tafiya, yanzu haka ina Borno. Ina jin kuma an jima kaɗan za mu wuce. Shi kenan, to ni ma yanzu nake shirin komawa, sai dai da ƙyar mu haɗu. Maybe kafin na iso kun wuce, ka san na zo Lagos 2 days back. Haba mana, 2 days kuma har za ka koma? Eh, ka manta bautar ƙasata nake yi ne? Ka bari insha Allahu idan na sauka za mu yi magana. Mahmud ya ƙarashe magana da ɗan gaggawa dalilin hango mahaifinsa da ya yi. Ya fito da shirin zuwa ofis don hannun shi riƙe take da briefcase ɗin shi, bayan Abban kuma anti ce ita ma ga dukkan alamu fitar za ta yi. Yana yanke kiran suka haɗu, da yake dama ba wani tazarar kirki ba ce a tsakaninsu. Suna haɗuwa sai ya gaishe da su, anti ya fara gaisarwa da yake sun riga da sun gaisa da Abba tun a hanyar dawowa daga masallaci. Sai dai ko gaisuwa ta biyu. Antin ma a daƙile ta amsa masa yayin da Abbansa ya cire hannu ya miƙa masa suka yi gaisuwar musulunci. Yana murmushi ya ce, har ka shirya kenan? Eh Abba, ina jin daga nan ma sai airport. Abba ne ya ce, ba ka ce tafiyar sai 11:30 ba? Eh, zan biya wajen Jabir ne kafin na wuce. Alright. Ba matsala, Allah ya tsare ya ba da sa'a. Amin amin Abba. Duk maganar nan da suka yi anti kawai kanta gefe ta yi tamkar ba ta jin su. Mahmud kuwa yana gamawa da abban shi ya dawo gare ta ya ce mata zai wuce. Tunani ta fara a ranta, wai dama da gaske Mahmud a yau ɗin zai koma? Kai dai duk akan maganar Munira ne ya yanke wannan hukunci. To idan ya koma a yau ai tamkar ya dakatar da batun auren ne. While ita kuma da wuri take so a yi. Ko da ta tambaye shi dalilin tafiyar sai ya ce mata akwai aikin da ke jiransa ne a can shi yasa. Sababi ta fara a ranta a matuƙar ɓace take faɗin, aikin banza aikin wofi. Har ni za ka nuna wa wani aiki? In ce dai sabis kake yi a can ɗin ba neman aiki ba da har za ka min iya yi a nan. Cewa shi ɗin dai sabis ɗin nake faɗi ba komai ba anti. Buɗe baki ta ci gaba da masifar ta inda a cikin masifar ta ce, ai akwai mutane da yawa da wannan bautar ƙasan duk ba yin ta suke yi ba. Why not shi ma ya tura musu ko nawa ne suke buƙata, in ya so ya yi zamansa a gida ba sai ya koma ba. Shi kuwa ya ce a'a, ya fi buƙatar ya yi bautar dai ko don saboda ya jaddada kasancewarsa cikakken ɗan ƙasa. Ai kuwa sai ta ci gaba da faɗin wai Mahmud ya raina ta, sam baya bin maganarta. Don me zai ringa ja-in ja da maganarta, abin da da ba haka yake mata ba? Kenan ya je ya koyo banzan hali zai zo ya rinƙa yi mata, sai ka ce ba ita ta haife shi ba. Kallonta suke yi daga Abban har Mahmud suna mamakin masifar tata. Inda masifar tata ta dosa da kuma dalilin yinta. Wallahi in dai ka ce ni za ka raina a kan wata banza, za ka. Da ƙarfi cikin tsawa Abba ya ce, shut up Maryam, stop it. How dare you za ki ringa faɗin hakan in front of me? Yatsansa ya ɗaga sama ya yi nuni da gefensa kana ya ce, waccan ɗin fa da kike so ki zaga ‘yar uwata ce, gudan jini na, ita kaɗai nake da ita. Me yasa ba ki gane abu ne? Yatsan nasa ya dawo da shi saitin antin sannan ya ce, kin san Allah? Idan na ƙara jin kin faɗi ba daidai ba, kika ƙara faɗin ba daidai ba akan Khadija? Sai ya yi shiru ya ja tsaki. Hannun Mahmud ya finciko ya yi gaba da shi har gurin da direba ya ajiye motar da Abban zai fita da ita. Dan ya ce Mahmud ya shiga motar. Sai da ya ga ya shiga sannan Abban shi ma ya zagaya ya shiga. Mota ɗaya suka shiga suka tafi suka bar anti tsaye a gurin tamkar an dasa ta. Mahmud kuwa hamdala yake ta yi a zuciyarsa duk da ma ba hakan ya so ba. Haƙiƙa duk ɗa na gari ba zai so ya ringa kallon husuma na tashi a cikin gidansa tsakanin mahaifansa kuma ya ji daɗin hakan ba. Amma shi kam sai ya ji farin ciki kaɗan, ba wai don Abba ya yi wa anti masifa ba, a'a. Canjin da ya gani a zahiri tattare da mahaifin nasa shi ne ya sa shi farin ciki. Lallai Allah maji roƙo ne, yakan amsa addu'o'i Addu'o'in bayin shi a duk lokacin da ya so. Haƙiƙa yau ranar farin ciki ce ga Mahmud, domin yau ya ga mahaifinsa na acting as magidanci cikakke mai faɗa a ji a cikin gidansa. Saɓanin baya da komai in za a yi baya taɓa tankawa, ko da kuwa abin ba daidai ba ne. Sai dai ya yi shiru ya sa ido yana kallo. Abba ofis ɗinsa ya wuce da Mahmud, suka yi zamansu a ciki suna ɗan taɓa hira kamar ba shi ba ne ya yi masifa ɗazun. Ayyukan da yake gabansa ma dakatar da su ya yi, ya ba da hankalin shi ga ɗansa, suka fahimci juna sosai. A nan ne Abban ya nemi jin asalin ra'ayin Mahmud akan waccan yarinyar. Mahmud kuwa bai ɓoye masa komai ba, ya sanar da shi akan sam baya so, saboda yarinyar ya ga kamar ba ta da tarbiyya. Kuma ma shi ba yanzu zai yi aure ba, sai zuwa gaba. Kwantar masa da hankali Abba ya yi akan batun auren da baya so ɗin, kuma ya ce insha Allahu babu mai yi masa dole matuƙar yana numfashi. Amma batun ba yanzu zai yi aure ba ya ma daina faɗi, don aure lokaci ne. Idan kuma lokacin ka ya yi babu makawa sai an yi shi. Ko da kuwa ba a so, yana faruwa ne tamkar mutuwa. Godiya sosai Mahmud ya ta wa Abban nashi, take kuwa sai ya ji duk wani damuwarsa ta kau. Dama don haka yake so ya haɗu da Abbas, saboda idan ya yi magana da mutum akan matsalarsa yakan ji ƙwarin gwiwa sosai saɓanin barinta a zuciyarsa. Maganar da ya yi da Abbansa sai ya ji ya ma fasa sanar da Abbas maganar, tunda Abbansa ya ba shi assurance mai kyau. So yanzu baya buƙatar sake jin komai daga wani. Ƙarfe 10 daidai Abba ya kira direban ofis ɗinsu ya ce ya kai shi airport ɗin, saboda hold up ma ya san kafin su isa lokaci zai yi. Ya ƙara da faɗin ya kira Jabir ɗin ya ba shi haƙurin rashin haɗuwarsu. Ya ce masa Abban ne ya riƙe shi a wurinsa. Mahmud yana dariya ya ce, "Abba, Abba, ba komai, zan yi masa bayani insha Allah." Daga nan suka yi sallama, Abba ya ta masa addu'a har suka rabu. Tun lokacin da Abba ya fara yi wa Anty tsawa a kanta, ta ji duniyar ta tsaya mata cak. Wani duhu ta ji ya mamaye ilahirin kanta har cikin ƙwaƙwalwarta gaba ɗaya. Wasu abubuwan da ya faɗa ɗin ma bata ji su da kyau ba, ido kawai ta tsira wa fuskarsa. Yayin da yake mata masifar, in ka ganta a lokacin za ka zaci hankalinta da nutsuwarta ta mayar a kansa don ta fahimci me yake nufi da kyau, amma a zahiri ba haka ba ne. Anty ta kusan minti 10 a gurin tsaye tana tunanin abin ne take ji wani bambara-kwai. It seems different, kamar almara. Wai yau ita Abba ke yi wa tsawa akan abin da bai taka kara ya karya ba. Jijjiga kai ta yi da ƙarfi, take sai tunaninta ya dawo daidai, gani ta ba kowa a gabanta, ita kaɗai ce tsaye a wurin. Ko da ta kalli gefe da gefenta ma duk haka ta gani, ba kowa. Da sauri ta juya ta kalli inda motar Abban ke ajiye, sai ta ga wayan ba komai, alamar sun ma bar mata gidan gaba ɗaya ba tare da ta sani ba, tsabar yadda ta shiga zurfin tunani. Ranta ta ji ya matuƙar ɓaci, wani ƙullutun da ya ƙulle a zuciya ji ta yi tamkar ta kurma ihu ko zai warware. A hankali ta fara ɗaga ƙafafunta ta juya da niyyar shiga cikin gida, saboda fitar ma ji ta yi ta fice mata a rai. Kan kujera ta je ta zauna ta zube sharaf tamkar wata majinyaciya. Sam ta kasa yadda cewa wannan Abban Mahmud ne. Ji take kamar an yi exchanging mata shi ne gaba ɗaya. In kuwa wannan mutumin da kuma wannan al'amarin da ya faru ya kasance gaskiya, to kuwa haƙiƙa zama bai ganta ba. Ba za ta taɓa bari a ci nasara a kanta ba matuƙar tana numfashi. Kuma nan take ta yi wa kanta alƙawarin tarwatsa rayuwar duk wani mai shirin yi wa aikinta zagon ƙasa. Ta yi alwashin ko da waye ke yi mata hakan sai ta ga bayan shi, sannan wannan auren da ta fara magana a kansa ba ta ga uban da ya isa ya hana shi faruwa ba matuƙar tana numfashi. A da ba ta ɗauki al'amarin da wani girma sosai ba ma, saboda kawai tana tunanin za ta lallaɓe shi ne a hankali ya amince ya auri Muniran, tunda ita ta nuna tana son shi. Amma yanzu ji take yi a ranta ko don abin da Abban Mahmud ya mata a yau ɗin sai ta ba wa duk wani mai shirin shiga tsakaninsu kunya. Sannan kuma daga baya ta kuma tarwatsa shi kamar yadda ya fara haɗa mata hargitsi a cikin gida. Kun san shi mai yin abu a kullum shi tunaninsa kowa ma yana yi ne, gani suke kamar duk abin da ya same su to yi musu aka yi. Gaba ɗaya mantawa suke yi da ƙaddara. Allah Ubangiji ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, amin. Ko da Mahmud ya koma Damaturu babu wani abin da yake yi, saboda already ya gama abin da zai yi tun kafin ya je Lagos kwanaki. Abin da Anty ta ce ya yi ɗin bata san ya yi hakan tun kafin ta furta ba.
So yanzu ba wani zuwa wurin bautar ƙasa da yake yi, zamansa yake kurum a gida. Sai dai su je yawo ko su yi karatu, su je ziyara inda suka sani. Idan ta kama wani lokacin kuma daddyn Tima ya ja shi su yi tafiyan dare. Yakan ɗan ziyarci wajen da yake service ɗin, amma sai lokacin da ya ga dama. Kuma zuwan ma yana zuwa ne ba wai don ya yi wani abu ba, kawai yana zuwa ne don ya san me ke faruwa a wurin, kar shirin ya yi yawa. Wani lokaci a cikin ransa sai ya ji cewa bai kyauta wa anty ba da ya ƙi zama a wurinta. Ya san a matsayinta na mahaifiya dole tana buƙatar shi a kusa da ita. Musamman ma da ya kasance shi kaɗai Allah ya bata, dole ta ringa jin kewar ɗanta. Amma sam ba zai iya zama a Lagos ba yanzu, sosai ya gaji da fitinar anty. Ba ta ƙaunar a zauna lafiya ita sai ƙaƙale-ƙaƙale. Wannan dalilin ne ya sa ya ji zamansa a Damaturu ya fiye masa can, tunda mahaifinsa bai hana shi ba. Lokacin da aka fara zana WAEC kusan tare Mahmud da Tima suke yi, don baya taɓa barinta ta yi karatu ita kaɗai, ko exam ɗin ma za ta je tare. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.